بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, a inda wato muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Mustapha Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Kuma yanzu haka malam muna tare da shi. A karmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da fatan malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, akramakallah, kusan ina iya cewa ainihin da yake maudu'in namu dama yana magana ne akan sakin aure a musulunci, kuma a baya an ɗauko bayani dangane da ruwaya da ta zo a cikin littafin Muslim kenan, Sahihu Muslim, a dangane da batun cewa ainihin sakin aure uku to ana tafiya akan ɗaya ne, wato hukuncin ɗaya yake da shi. To sai ya zama kan wannan gaba ɗin muka dakatar da ku saboda ƙurewar lokaci a wancan zama ɗin. To insha Allah malam, muna fatan wannan lokaci za a amfani da wannan dama ɗin ya zama an ƙara buɗaɗa mana shi bahasi ɗin.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidil akbar wal qamar al anwar shafi'il muznibina yawmal faza'il akbar wa malazil khaifina fil mahshar sahibil haud wal minbar رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
So alhamdulillah, kamar kullum godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tsokaci ko kuma gabatar da shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Muna cikin maudu'u game da abin da ya shafi sakin aure a musulunci.
Na'am.
A zama biyu da suka gabata kusan za mu iya kiransu da shimfiɗa ne, amma a ƙarshen zama ɗin na biyu mun shiga cikin karanta mana hadisai da littattafan musulunci suka kawo mana. Daga cikin littattafan da muka fara gabatarwa akwai littafi mai suna Sahihu Muslimu. A cikin shi mun kawo hadisi wanda yake magana akan cewa a sakin aure sau uku a lokaci ɗaya akan wato maida shi saki ɗaya ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ba da umarni da cewa in har mutum ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya, an lura ko? To wannan sakin za a ɗauke shi ne a matsayin kawai saki ɗaya ne. Abin nufi, yana da ‘yanci ya yi wa matarsa kome, yana da wannan ‘yanci ɗin. Sannan ba nata ba ne ko kuma shi miji ɗin ya ce shi kenan, ko kuma surukanta ko shi surukansa su haramta masu aure, alhali kuma me ake cewa auren na nan bai mutu ba. Musamman ma idan an kalli abin da shi manzon Allah ya ba da umarni a kai. Amma muna nan sai muka ga cewa mun samu shi wannan hadisi ɗin an zo ai mana bayanin cewa halifa na biyu na al'ummar musulmi shine ya ce yana ganin saboda maslaha, a maslahansa, duk da cewa wannan sunna ɗin ta Manzo Muhammad ɗan Abdullah a tsawon rayuwar manzon Allah haka ta gudana. Manzon Allah ya riga ya san da ita wannan maslaha ɗin, ya san da abin da mutane su aikata, ya san komai. Bilhassali ma ya san da cewa akwai waɗanda suke irin wannan saki ɗin.
Me yasa ma ya kawo ma wannan magana cewa ɗaya ya kamata a ɗauka? Saboda a gaban shi aka yi. Kamar yadda za mu ƙara nuna masu kallon mu inda wani ya saki matansa kuma ya zo ya kama manzon Allah ƙara, ya ce kuma a lokacin da ya yi wannan magana ɗin so uku, saki wato uku a lafazi ɗaya, mutumin yake cewa ya yi fushi ne sosai, shi yasa ya faɗa matarsa haka. Sai manzon Allah yake cewa duk da haka ɗin to ɗaya ya kamata a ɗauka a cikin wannan saki ɗin, saboda musulunci haka ya ba da umarni a kai, kuma haka ya kamata al'ummar musulmi su bi turban Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a matsayinsa na wanda yake shine ya san daidai, kuma shi aka yi ma wahayi, kuma shi ya kamata ya mutane bayanin abin da yake daidai.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To duk abin da yake daidai ya zo ya bayani, abin da yake kuma akasin haka, kishiyan haka, kuma ya yi bayani. Sannan kuma ya fi kowa sanin maslaha ta al'ummansa. Babu wanda yake ya fi sanin manzan Allah maslahan al'ummar shi manzan Allah, mai ake ce al'ummar manzan Allah din, sai manzan Allah din. Saboda kenan shi ya fi sanin maslaha, shi ya fi sanin cewa me ya kamata al'ummarsa ta yi mi a sanar da ita, a koya mata. Sannan kuma shi a karan kankin kansa duk da ya san cewa akwai irin masu wannan hawan kawara din ko wannan zafi din na cewa ya saki matarsa misali saki uku a lokaci ɗaya, ai manzo Allah ya san da wannan. Amma duk da ya san da wannan ilimi din ko ya san da wannan al'umma din, bai yi arzababi ba, bai yi gaggawa ba, shi ma dai sai ya jira abin da wahayi ya zo masa akai sannan ya ba da umarni akai. An lura ko? So amma sai muka samu a cikin hadisin halifa na biyu ya ce shi yanzu duk mutumin da ya saki matarsa saki uku, wato a cikin lafazi ɗaya kenan, to ta saku har abadan abada. Za mu kawo a cikin littattafan salafawa inda su suke musanta cewa e lalle abin da manzan Allah ya yi a kai babu wani hadisi da zai yi mu'aradan abin da manzan Allah ya zo da shi.
Na'am.
Babu wani ijma'i da zai zo ya yi mu'aradan abin da manzan Allah ya zo da shi. Da yake suna da wani istilahi mai suna alƙiyasu, wanda yake unsur ne mushtarak a mahangansu su yan uwan Ahlus sunna da salafawa, unsur ne mushtarak, wato suna amfani da shi a babi na abin da ya shafi wato ilmul usul. To sun ce ko a babin kiyasi ba zai iya yiwuwa ba a samu wato me ake cewa bayani yayi mu'arada, ya ci karo, ya warware abin da manzon Allah ya zo sunnanta mutane. Amma sai dai za mu karanta masu kallon mu su gani a cikin littattafan salafawa, sai muga cewa ah, to ga su waɗannan mutanen salafawa ne kuma ma fitattu a salafancin.
Na'am.
Amma sun ce ba su yarda ba da saki uku, an lura ko?
A furta shi a lafazi guda.
A lafazi ɗaya. Sun ce walakin, za mu zo mu ga wannan kalmar ta walakin da su suka faɗa.
A zama guda.
Walakin halifa na biyu suka ci kamar da suka ce, za mu zo makaranta insha Allah, a jira mu. Amma yanzu abin da muke da buƙata ga al'ummar mu shine zan sake koma inda na karanta wannan me ake cewa ruwayan nan, saboda ya zamanto na kamo abin daga tushe.
Ta ruwaya ɗin.
An lura ko?
Sosai, haka yake.
Ana iya haska mana shi littafin na Sahihu Muslim. Na'am, ga abin da yake cewa, ga littafin kai afwan, Sahihu Muslim, al-mu'allif Muslim ibn al-Hajjaj Abul Husaini al-Kushairi an-Naisaburi.
To subhanallah, ga dukkan alamu ana cewa ba za a iya samun damar haskawa ba saboda ainihin kamar wato babu connecting ɗin.
Annashiru, na'am. To insha Allah la bas, wala Allah ko da bayan hutun rabin lokaci ne in sun gyara to masha Allah.
To shikenan, ba matsala.
Amma ni zan karanta mana duk da haka din.
Na'am.
Ina cewa Sahihu Muslim, Muslim ibn al-Hajjaj Abul Hussein al-Kushairi an-Naisaburi, annashiru Daru Ihya at-Turas al-Arabi, Beirut, tahqiq Muhammad Fuad Abdul Baqi, juz'i na biyu, shafi na 1099. A cikin wannan littafin zan haskaka mana hadisin da muka karanta mana a wancan zama, a ƙarshen zama, kasantar muna cikin sauri muka karanta shi a wancan zama din saboda lokaci ya mana a wannan lokaci din.
Sosai.
To zan sake karanta mana shi wannan hadisi din, al'ummar duniya a su ji su kuma riƙe shi a adiresin da muka bayar, ta yanda daga baya su je su yi muraja'a. In kun mun samu yanzu masha Allah an gyara mana, to za mu sake wato nuna shi littafi din insha Allahul azim.
A cikin shi wannan littafi na albabu na Sahihu Muslim yana cewa albabu, babe na babu talaqi thalathi.
Na'am.
Babe ne na sakin aure da lafazi nawa? Lafazi ɗaya, so uku a lafazi ɗaya. Hadisi na 1472 yana cewa haddathana Ishaq ibn Ibrahim wa Muhammad ibn Rafi wal lafzu libn Rafi.
Na'am.
Qala Ishaq akhbarana wa qala ibn Rafi haddathana Abd الرزاق أخبرنا مؤمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال. Hadisin daga Ibn Abbas ne. Ibn Abbas yake cewa kana talaqu ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Abi Bakrin wa sanataini min khilafati Umar talaqu thalathi wahidatan. Hal lura ko? Faqala man qala faqala Umar Ibn al-Khattab inna an-nasa qad ista'jalu fi amrin qad kanat lahum fihi anatun falau amdainahu alaihim fa amdahu alaihim. Mai ta'aliki ko mai sharhi, mai ake cewa, akwai wanda ke ta'aliki akai, shine Abdul Baqi Fuad, wanda ya ta haƙiƙin littafin.
Na'am.
A ƙasa sai ka mana shinun wancan satin na faɗa. Anatun abin da ake nufi da menene? Muhula, ka ba mu dama, ka jira mu, ma'ana muhula wa baqiyat shino istimta'i li intizaril muraja'a, shi ake nufi da anatun. Falau amdainahu alaihim, yake cewa ai falaitana anfazna alaihim masta'jalu fihi, fahadha kana minhu madha tamanniyan thumma amda ma tamannahu, aw ma'ana falau amdainahu alaihim lama fa'alu dhalika al-istijal.
Na'am.
Hadisi daga Ibn Abbas yana cewa sakin aure a zamanin manzan Allah da kuma zamanin halifa na farko da kuma zamanin halifa na biyu duk ya kasance idan mutum ya ce ya saki matarsa sau uku a lafazi ɗaya, to sai ke cewa talaqu thalathi wahidatan. Wannan lafazin da ya guda nawa? Guda uku a zama ɗaya. To ko da ya faɗa haka nan, za a ce yanzu wannan sakin auren kawai ake cewa wannan sakin ta so nawa kai? So ɗaya.
Saki ɗaya ne.
Saki ɗaya ne. Ahsantum Malam Jamilu, saki ɗaya ne. Faqala Umar Ibn al-Khattab, sai Umar yake cewa ɗan Khattab, halifa na biyu, su mutane innan nasa qadis ta'ajalu, mutane suna da gaggawa, suna da sauri, fi amrin, a cikin wani al'amari.
Na'am.
Qad kanat lahum fihi anatun, wanda al'amarin nan kuma ya kasance a gare su menene? Muhula ce, dama ce gare su. Amma kuma sai zama to suna a mahangansa kenan, a mahangar Umar bin Khattab, yana ganin mutane suna wasa da damar su. Shi yasa ya mi? Shi yasa ya karrara, ya tabbatar a zamanin halifancinsa cewa ni daga yau na lamance muku duk mutumin da yake ya saki aure da saki uku a lafazi ɗaya, to ni na lamince masa, na tabbatar a zamani na cewa wannan matar ta saku. A nan abin da yake nufi da lamincewa, ko da gobe kiyama an je aka tambayi al'umma cewa wane ne ya lamance maku ku saki matanku da lafazi uku a zama ɗaya, a ce kuma matar ta saku, to a nan halifa na biyu abin da yake faɗa shi cewa ya lamince ko da a lahirar ne shi zai ba Allah jawabi.
Ya subhanallah, magana ta girmama.
Me yasa? Na'am, saboda ai halifan al'ummar musulmi ne. Halifan al'ummar musulmi ne, shi sa ke cewa falau amdainahu alaihim. An lura ko? Yake cewa da za mu lamance musu yin haka, to ba za su yi wasa da sakin aure ba. To kuma a ƙarshe sai ya lamince din, wato ya tabbatar da shi a mahangarsa, ya zartar da shi a cikin wato halifancinsa cewa duk mutumin da yake ya saki aure, sakin aure sau uku a lafazi ɗaya saki matarsa, to ya san da sanin cewa wannan matar ta rabu da shi har abadan abada, in ji Umar bin Khattab, ba in ji manzan Allah ba.
Ya zartar.
Mutane su bambanta. Wannan lafazin Na cewa idan mutum ya saki matarsa sau uku a lafazi ɗaya, cewa matar ta sako, ba sunnar manzan Allah ba ce ba. Mutane su sani da kyau, kamar yadda ya zo a cikin littafi na Sahihu Muslim, ba sunnar manzan Allah ba ce ba, ra'ayi ne, mahanga ce, maslahan Umar bin Khattab ce yake cewa shi yana ganin cewa wannan ita ce maslahan da zai sa wato ya yi ma mutane zartarwa ta yadda su daina sakin aure A lokaci guda.
a lokaci guda. Su furci cewa sun yi saki uku a lokaci ɗaya.
Wannan me ake cewa halifa na biyu ya kawo wannan. Sauki nan daga yau duk mutumin da yake ya ji an ce misali mai mutum zai sake auren matarsa sau uku, ya ce kuma ta saku, to fa ya san da sanin cewa ba fa sunnan manzan Allah bace ba, ba fa sunnan Muhammad Rasulullah bace ba, ra'ayi ne. Kamar yadda zan kawo muku littattafai na salafawa, ina fatan idan mun dawo a sami gyara mana wato me ake cewa na'urar nan don mu haskakawa mutane su ga cewa hatta salafawa su a karan kankin kansu sun tabbatar, sun yi ikirari akan cewa idan mutum ya saki matarsa sau uku da lafazi ɗaya, to saki ɗaya ke ɗauka. Su kan sun tabbatar da wannan, kuma su kan sun tabbatar da cewa wannan sakin uku a ce kuma matan mutum ya rabu ta shi har abadan abada ba daga manzan Allah ba ne ba. Su kan sun tabbatar, sun ce daga halifa na biyu ne, balma sun faɗi sunansa, sun ce shi yake ganin wannan maslaha ɗin. Ina fatan Allah ta'ala ya sa wannan gyaran ya samu don mu haskaka masu kallon mu su ɗauki unwanin littafin su je su bibiya su gani da kansu. Idan kawai suka gani da kansu, to yanzu dubara ta rage, menene ake cewa mai shiga Rijiya.
rijiya.
Ga sunnan manzan Allah, ga ra'ayi na halifa na biyu. A matsayin kaɗan al'ummar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ban sani ba shin ya kamata ka ɗauka ne? Yanzu dai wannan sunna ce ta manzan Allah. Manzan Allah ce idan mutum saki matarsa saki uku a zama ɗaya, ɗaya ake ɗauka, wato matarsa yanzu ya sake ta kawai a saki ɗaya. Sauke yana da damar ya dawo da matarsa, yana da damar ya yi mai ake cewa igiyan auren su ta ci gaba da zama a matsayin wato mai ake cewa Mata aure.
mata aure.
Wannan ita ce sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah.
Wato sai in daki daki aka bi.
Sai idan an bi daki daki ne. Jazakumullahu khairan, Malam Jamilu.
Ba wai saki uku ne ake korewa ba gaba.
La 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 la, ina so in tabbatar masu kallon cewa kun ji wannan ita ce sunnan manzon Allah, amma akwai ra'ayi na halifa na biyu. Shi ra'ayinsa yana cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya, to har abadan abada ba yanda za a yi wannan matan ta dawo, sai ta auri wani mutum, sai ta auri wani mijin. To yanzu a matsayin ku na waɗanda kuke masoya Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, yanzu a hannun dama na shine sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah, a hannun hagun shine ra'ayi na halifa na biyu.
To wannan ra'ayin zamu iya ce masa sunna shi ma?
La kalla wa alfu kalla, la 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 la, wannan ba sunna bace ba. Wannan ra'ayin na biyu na halifa na me ake cewa na al'ummar musulmi, wato Umar bin Khattab, wannan ba sunna bace, ra'ayi ne. Ra'ayi ya sha bambam da sunna. Sunna abin da yake wato manzon Allah ya ake cewa ya tabbatar da shi ko ya aikata ko kuma an yi a gaba gare shi, me ake cewa ya tabbatar, bai magana ba. Wannan ita ce sunna, kuma da shi ake koyi, da manzan Allah ake koyi. Shi yasa muke cewa yanzu mutane ya rage wasu me ake cewa mutane su yi hukunci, sannan kuma su zaɓi sunnan da suke ganin cewa ita ce ya kamata su ɗauka, ko su ɗauki ra'ayi. Saboda ba za a cewa ba sunnan manzan Allah sannan kuma a ce sunnan halifa na biyu. La, sai dai a ce sunnan manzan Allah ce wannan, wannan kuma ra'ayi ne na halifa na al'ummar musulmi. A matsayinka na mai son ka yi koyi da Muhammad Rasulullah, me ya kamata ka yi? Da ra'ayi za ka yi koyi ko kuwa da sunnan manzan Allah? La shakka wala raiba, a wanda yake musulmi, tun da lada yake so kuma gobe kiyama yana son manzan yayi alfahari da manzan Allah, zai ɗauki sunnan manzan Allah ne. An lura ko? So idan ka za a ɗauki sunnan manzan Allah ne, kenan duk mutumin da ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya, ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta a zama ɗaya, to saki ɗaya ne, in dai har sunnan manzan Allah ake so a aiwatar ko a aikata.
Na'am.
In kuma ra'ayi ake so a ɗauka a bar sunnan manzan Allah, to shine sai a ɗauki abin da shi halifa na biyu na al'ummar musulmi ya faɗa akai cewa mi cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku a zama ɗaya, to ta saku, Ba yanda za a yi mutum ya sake dawo da matarsa.
Ba ruju'i.
Ya dawo ita, me ake cewa, sai ta auri wani. Amma ni zan ba da shawara, Malam Jamilu.
Na'am.
Kafin lokaci ya ƙure mana, shawaran da zan baku a matsayinku na masoya manzan Allah, a matsayinku waɗanda suke wato na mutane masu son manzan Allah ya alfahari da su, a matsayinku na waɗanda kuke cewa kuna bin sunna, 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 wanda lokaci ma hadda tajwidi kaji an ce sunna, an lura ko? Sunna, wato akwai alwaqaf sunna, ko kuma a mata tarqiqi. Akwai suke karanta tarqiqi su ce mata me? Sunna. An lura ko? To muƙaddara yanda ka kira ta in sunna, in sunna, di yanda ka ɗauke ta, to ka ɗauki sunna ta Muhammadu Rasulullah. Ni in zan baka shawara ne. An lura ko? Ka bar ra'ayi. Wannan ra'ayin halifa ne na biyu, bai kamata ba kuma an zo wajen ɗaukan addini, wajen ɗaukan abin da yake daidai, a ce wai a fifita na halifa na, me ake cewa, halifa na biyu ga na manzan Allah. La shakka wala raiba na manzan Allah ya fi na halifa na biyu. Wannan ko mu ƙayasa ba ya kiyasu ma alfarik ne, in ji malaman mantiq. Ba a haɗawa, ba a gwama waɗannan abubuwan guda biyu. Nan sunna ce, nan ra'ayi ne. A matsayinka na wanda kake insanin aqil, insanin mai hankali, ana ce maka sunna, ita zaka ɗauka, la shakka wala raib. Ana ce maka ra'ayi, shi zaka basar. Wannan haka yake a ka'idan ake cewa a mai hankali.
To kuma ga nassosi, Qur'ani ma ya tabbatar.
Jazakumullah khairan. At-talaqu marratan. Ahsantum, Malam Jamilu, ahsantum. Hal lura ko? Saboda kenan muna yin mutane kira da kuma muna ba ta shawara akan cewa ku bi sunnan Muhammadu Rasulullah ku huta, ku bi sunnan manzon Allah, ku riƙe matayenku, kada ku saki matayenku, ku riƙe matayenku da aure. Ita ce sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kada ku saki matanku da bin ra'ayi na halifa na biyu na al'ummar musulmi. Wannan ra'ayi ne. Hal lura ko? Amma wannan shine sunna. Kai abin da ya kamata ka ɗauka shine sunna, ba ra'ayi ba. So zan sake nuna wani littafi ɗin, ban san ba minti nawa gare ni.
Duka duka na ga minti 2 gare mu.
To la ba insha Allah ba zan karanta littafin ba sai mun dawo daga hutu na rabin lokaci, sai ya zamanto mun nuna shi littafin da nake so. Wala Allah ya zamanto an dawo dan kafin a dawo an gyara mana.
In Allah so.
Sai ya zamanto me ake cewa mun nuna masu kallon inda malaman salafawa su da karan kankin kansu suka tabbatar da cewa sakin aure yanda yake a addinance shine abin da manzo Allah ya zartar. Amma wancan abin ra'ayi ne, su kan sun ce mi fara'a Umar ibn al-Khattab, wato kaga ra'ayi ne, ba sunna bace. Su akan kansu suka tabbatar akan haka. An lura ko? Za mu insha Allah in mun dawo daga rabin hutu.
Abin da yake da Yake da muni shine kuma gashi an riga an san haka din, malamai sun sani, amma kuma suka kau da kai.
Me ake cewa? Ai daga baya muna so a ƙarshen bahasin me yi kira ga su iyaye mu malamai da su ji tsoron Allah. Ni abin da nake cewa yanzu ga iyayen mu, mu ɗalibai ne, mu masu yi muku hidima ne, amma ku da ake kiran ku da malamai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ranar da ba mai iya, wato me ake cewa, lamince muku hushi na Allah subhanahu wataala. Ku faɗi gaskiya, ku faɗi abin da yake shine daidai, sai ku huta. Kar ku ji tsoron mai barazana ko kuma a gudu a barku ko abin da ya kamata. Ku faɗi menene daidai, shine ake buƙatar da malami ya ake cewa faɗa. An lura ko? Amma ina ganin cewa misali yanzu in na faɗi gaskiya, almajirai na za su bar ni. In na faɗi gaskiya, mutane za su su bar ni. Kai da kake da Allah, gafarta malam, kai na Allah ne, na manzan Allah ne, me kake jin tsoro kuma? Idan ka riƙe Allah, kowa ma ya rabu da kai, masha Allah. Kana da Allah, kana da manzo. Thumma madha? Afwan.
Sosan gaske. To insha Allah malam, muna godiya sosan gaske. Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo sai ya zama malam ya dora mana akan gabar da ya tsaya. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu koma ga malam, domin yanzu alhamdulillah an riga an gyara wannan matsala ɗin da aka ɗan fuskanta a zaman farko. Da haka yanzu malam zai ɗora mana akan wannan bahasi da yake gabata mana. Akramakallah, bismillah.
Na'am Malam Jamilu, kafin mu tafi hutu na rabin lokaci muna bayani akan cewa muna ba mutane shawara da su ɗauki sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam su yi aiki da ita, su bar ra'ayi. Duk da cewa wannan ra'ayin daga halifa yake na biyu, amma mu yanzu tunda mun ga cewa manzon Allah ya ce ga ra'ayin halifa na biyu, ga sunnan manzon Allah, la shakka wala raiba mukan ɗauki sunnan manzon Allah ne mu yi amfani da ita. Shine wannan, ba wani tantama. Ba wani tantama, wannan abu ne musallam.
An bi koyarwa ta addinin musulunci.
Wannan shine allura ko. To shawaran da muke ba su masu kallon mu kenan.
A yanzu ana iya haska mana shi wanda littafi na wato wanda ake kira da Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Alkitabu Majmu'ul Fatawa, Al-Mu'allif, ban san aka yi ba, ƙari ne suka gashi sun ce mishi Taqiyuddin, ka gani ko? Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah kenan Al-Harrani, ya yi wafati a shekara ta 728, wato maduguna Wahabiyawa ko in ce salafanci misali. Al-Muhaqqiq, na'am, kamar ya janye man ne ko koya aka yi ne?
Subhanallah.
Muna so ya zama mun nuna mutane littafin saboda muhimmancin a haska mana magani ko zai iya yiwa. Ban san ba ko daga wajensu ne ana iya haska mana gani.
Eh, gashi nan.
To Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah Al-Harrani, wanda ya wafati a shekara 728 na hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah. Al-Muhaqqiq Abdurrahman ibn Muhammad ibn Qasim, An-Nashiru Majma'ul Malik Fahad li taba'ati al-Mushaf al-Sharif, al-Madinati an-Nabawiyyati, al-Mamlakati al-Arabiyya as-Saudiyya. Shekaran da aka yada shi wannan littafi din ta 1416 na hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah, a cikin juz'i na 33, shafi na 7 da shi wannan littafi Majmu'ul Fatawa.
Fatawa.
Ahsantum, na Ibn Taymiyyah. To anan za mu kawo menene mahangansa shiwa shi Ibn Taymiyyah. A gani ko maduguna salafawa wanda duk wani basalafe wato yakan dogaro da abin da wannan malami ya faɗa.
sosai,
Na'am, in an koma a cikin shi wannan littafin da muka faɗa a kai, Albabu At-Talaqu Al-Muharram, wato a cikin babi mai suna mi sakin da yake aka haramta shi, wato an haramta wannan saki din. Yana cewa in tallaka, kafin wannan kalma din bayan ne mai tsawon gaske. In tallaqaha thalathan fi tuhurin wahidin bi kalimatin wahidatin aw kalimatin, misla shino an yaqula anti taliqun thalathan aw anti taliqun wa taliqun wa taliqun aw anti taliqun thumma taliqun thumma taliqun, ay subhanallah, aw yaqul anti taliqun thumma yaqul madha anti taliqun thumma yaqul shino anti taliqun, aw yaqul anti taliqun thalathan aw ashra shino talaqatin aw mi'ata talqatin aw alfa talqatin wa nahwa dhalika min al-ibarat. فهذا للعلماء من السلف والخلف فيه ماذا؟ ثلاثة أقوال. سواء كانت مدخولا بها أو غير ماذا؟ مدخول بها. أنا ولا أكوي مغانا ميوا. الثالث daga cikin shi aqwal din malamai din, annahu muharramun wala yalzamu minhu illa talqatun wahida, shine mahallin shahid. Annahu muharramun wala yalzamu minhu illa talqatun Wahidatun.
wahidatun.
Huwa alladhi yadullu alayhi alkitabu was sunnah, huwa alladhi yadullu alayhi alkitabu was sunnah. Fa inna kulla talaqin shara'ahu Allah fi madha fi alqur'ani fi almadkhuli biha innama huwa at-talaqu shinu ar-raj'i. Lam yusharri Allah madha li ahadin an yutallika thalatha Jami'an.
jami'an. Allahu akbar. Kaji magana ta gaskiya daga bakin Ibn Taymiyyah a yau.
Jazakumullahu khairan. Gashi yanzu daga bakin me ake cewa madugun salafawa a cikin littafin shi Majmu'ul Fatawa. In tallaqaha thalathan fi tuhurin wahid, idan ya saki matarsa so uku a cikin mi tsarki ɗaya, da kalmomi da kalma ɗaya, yace ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, a zama ɗaya kenan. Au kalimat, sai kawo mana misalai don mu gane cewa kamar mi, kamar ya ce ke sakakka ce har so uku, ko kuma ya ce ke sakakka ce, ke sakakka ce, ke sakakka ce, an lura ko? Ko kuma misali ya ce ke sakakka ce, amma ya ce mi, ya ce kawai so uku a lokaci guda. An lura ko?
Wato kamar yadda Bahaushe ke cewa, wal iyazu billah, kalmar ba ta da daɗi, amma na sake ki saki uku.
Jazakumullahu khair, haka Bahaushe ke cewa. An lura ko? Sai ke cewa au ashara maza talaqatin, kai ko da ma Yanzu ma ba wai uku ba, Ko da mutum zai ce ya saki matar shi saki 10 a zama ɗaya, a zama ɗaya, kai ba ma 10 ba, au mi'a ya ce, Ko 100 ne.
Wato a tafi ma a ce ma 10 ma. Saki 10. ko 100 ma.
Banda haka nan ma sai ya haura sama, ya ce ai ba ma wai 100 ba, ko 1000 ne ya faɗa ya sake ta, ya sake ta so 1000, in ji shi, in ji Ibn Taymiyyah. Yake cewa da abin da ya kama da wannan na abin da ya shafi wato ibarat mukhtalifa wato.
Da wannan.
Yake cewa to a irin waɗannan maganganun malamai magabata da yake cewa fa haza lil ulama min salaf, yani magabata, shi sa suke cewa wai salafus salih, magabatan kirki, magabata na me ake cewa na ƙwarai.
Na ƙwarai.
Min salaf wal khalaf, yake cewa ana akwai maganganu guda uku. To ni ban kawo na ɗaya ɗin ba, ban kawo na biyu ɗin ba, saboda ba su suka dame ni ba. Mahallin shahid ne kawo ne shine alqawl thalis. Sai yake cewa a irin wannan yanayi din malamai suna da maganganu guda uku. Sawa'un ita matan nan wadda aka sallame ta aka sake ta, wato an take ta, shi sa ke cewa sawa'un kanat madkhulan biha, ma'ana mijinta ya take ta, yayi mu'amalan aure da ita, aw gaira madha madkhulin biha, ko kuma ba a take ta ba. Yake cewa to akwai maganganu. Asalis inda shine ke so in magana shine mahallin shahid, cewa wannan na uku din wanda mutum yake cewa ya saki matarsa a zama ɗaya ko sau uku ko sau 10 ko sau 100 ko sau 1000, yake cewa annahu muharramun ne. Wannan sakin kuna ji fa, kuna ji madugun salafawa wanda yake faɗa, ina salafawa suke masu cewa idan an yi saki, kai ko da ke ba ma salafawan ba yanzu, har da me ake cewa, har da Malikawa, mazhabobi, na'am.
Hadda sauran ahalus sunna.
In suka yi saki, me ake cewa, saki uku a lokaci sai a ce kawai shikenan matan har abadan abada ta haramta ga shi wannan mijin, sai ta je ta auri wani.
Wani ƙarin wata bida'a ɗin kuma wani sai ce saki biyu.
Amin.
Saki ne na farko tsakanin shi da ita sai ce na sake ki saki biyu
Subhanallah, Allah sauƙi.
a lokaci guda.
Saboda me ake cewa? Saboda wato dai yayi me ake cewa ya cimma burinsa.
Sai ka ji ana cewa to yanzu fa saura igiya ɗaya tsakaninsu.
La haula wala quwwata illa billah. Ai mutane da yake akwai mutane akwai su da san zance, musamman ga abu wanda ke ba na kirki ba, sun fi son su yaɗa shi. An lura ko? Sai yake cewa wannan na uku din annahu muharramun ne wala yalzamu minhu, ba a yi iltizami da irin wannan me ake cewa wannan sakin. Yake cewa illa talaqatun madha wahida. Idan mutum ya saki matarsa saki uku, an lura ko, ko sau 1000 ne, ko sau 100 ne, ko sau 10 ne, to kawai aka yi me ake cewa abin da ake iltizami da shi ake iya ɗauka a matsayin saki kwara ɗaya ake ɗauka, saki ɗaya ne, in ji Ibn Taymiyyah.
Saki ɗaya ne.
Yake cewa wannan sakin ɗaya huwa allazi yadullu alaihi alkitabu was sunna, shine abin da littafi na alqur'ani kenan yayi ishara da kuma sunna sharifa ta Manzo Muhammad dan Abdullah.
Na'am.
Fa inna kulla madha, fa inna kulla talaqin, kowane saki sharra'ahu Allah fil Qur'an fil madkhul biha, duk wani sakin da Allah ta'ala ya shar'anta shi a cikin alqur'ani ga matar da aka taka, ga matar da aka yi wato mu'amalan aure ita, to wannan sakin saki ne na kome. Innama talaqu shinu raji'iyun, saki ne na kome. Daga nan sai ke cewa mi lam yushar Allahu madha li ahdin an yutallika salasa jami'an. Allah ta'ala bai shar'anta wa bayinsa ba, bai shar'anta wa mazaje ba da su saki matayensu da lafazi guda uku a me ake cewa da saki uku a lafazi ɗaya.
Ɗaya.
Allah bai shar'anta wannan ba, in ji Ibn Taymiyyah. To al'umma salafawa da waɗanda suke ba salafawa ba, kun ji abin da yanzu madugun salafawa ya faɗa, wanda za mu iya cewa wannan ya bi irin abin da ke daidai da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam,
Daidai da koyarwar Alƙur'ani da sunnan manzon Allah.
daidai da koyarwar Alƙur'ani da sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah, saboda ga shi kan kansa ma ya faɗa. A yi saki uku a ce saki ɗaya ne, ai me ake cewa a ce mata ta sako a lokaci guda ɗaya, ya ce wannan Allah da manzo ba su shar'anta shi ba. Sannan Allah ta'ala ma bai shar'anta wa wani ba daga cikin bayansa masu sakin aure cewa in sun sakin aure saki uku, me ake cewa mata mutum ta saku. Ba mu ga wannan ba a shari'a wacce dai Allah da manzo suka shar'anta, ba mu ga wannan ba. Ha an lura ko?
Na'am.
To ban sani ba a nan wurin me mutane za su iya cewa akai. Malam Jamilu, kafin lokaci na kure, bari sake wani littafi din a haskaka mana masu haskakawa. A alamul muwaqqi'ina an rabbil alamin sunan littafi ne.
Na'am. A haska mana littafin nan.
Yana cewa a alamul muwaqqi'ina an rabbil alamin, al-mu'allif Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn Sa'ad Shamsuddin ibn Qayyim al-Jawziyya. Ya yi wafati a shekara 751.
51.
Shi wancan ya yi wafati a shekara 728, Ibn Taymiyyah. Kaga wannan dama ɗalibinsa ne.
Sosai.
Tahqiq Muhammad Abdulsalam Ibrahim, Annashiru Darul Kutub Ilmiya, Beirut, At-Taba'atu al-Ula, bugu na farko ne, shekara ta 1411 na hijiran manzo. A cikin juz'i na uku na shi wannan littafi mai suna A Alamul Muwaqqi'in, a cikin juz'i na uku, shafi na 31, shi ma za mu kawo bayanin da ya yi game da me ake cewa sakin aure. Shi kuma sai da ya kawo hadisi, wancan hadisin wanda muka kawo, wanda ba a samu dama haskaka mana shi ba.
Na cikin Na Muslim kenan.
sai da ya ishara a kansa. Na Muslim, na cikin littafin, wato me ake cewa Sahih Muslim, ahsantum. Ana iya haskaka mana ga abin da yake cewa: albabu faslu jam'i talaqat thalathi bi lafzin wahid. In an koma cikin wannan babi din, za a samu shi wannan bayani din. Yana cewa: tallaqa Rukana ibn Abd Yazid akhu Banil Muttalib imra'atahu thalathan fi majlisin wahid. فحزن عليها حزنا شديدا. قال: فسأله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كيف طلقتها؟ قال: طلقتها ثلاثا. قال: فقال: في مجلس واحد؟ قال: نعم. قال: فإنما شنو تلك واحدة، فارجعها إن شئت. قال: فراجعها. وقد قال الترمذي فيه: ليس بإسناده بأس، فهذا إسناد صحيح عند أحمد وليس به بأس عند الترمذي، فهو حجة ما لم يعارضه ما هو أقوى منه، فكيف إذا أدده ما هو نظيره أو أقوى منه؟ والمقصود، أي من هقول كرنت ذلك.
Na'am, bismillah.
والمقصود أن هذا القول قد دل عليه الكتاب والسنة والقياس والإجماع القديم، ولم يأتي بعده إجماع يبطله، ولكن رأى من؟ ولكن رأى أمير المؤمنين عمر أن الناس قد استهانوا بأمر الطلاق وكثر منهم إيقاؤه جملة واحدة، فرأى مرة ثانية، فرأى من المصلحة عقوبتهم بإمضائه عليهم ليعلموا أن أحدهم إذا ماذا؟ إذا أوقعه جملة بانت منه المرأة وحرمت عليه حتى تنكح زوجا غيره، فإذا علموا ذلك كفوا عن الطلاق ماذا؟ المحرم. فرأى الثالثة، فرأى عمر أن هذا مصلحة لهم في زمانه.
Ya subhanallah.
Yanzu gashi abinda Ibn al-Qayyim ya faɗa al-Jauzi. Yake cewa tallaka Rukanatu, Rukanatu dan Yazidu ya saki mi matarsa. Shi wannan Rukanatu dan Yazidu dan uwa ne, mai ake cewa akhu ne nawa na Bani al-Muttalib. Ya saki matarsa sau uku a majalisi ɗaya, wato a cikin zama ɗaya.
Ya sake ta saki uku.
Ya sake ta saki uku da lafazi ɗaya, Malam Jamilu. Fahazina alaiha huznan shadidan, ya yi fushi sosai akan matarsa. Shi yasa wala Allah ya mata wannan sakin uku, kamar yadda yake faruwa a duniya mata yau.
Sosai.
Kala, sai yake cewa fasa'alahu Rasulullah, sai manzo Allah ya tambaye shi wa shi Rukana: kaifa tallaqtaha? Ya aka ka saki matarka? Kala, sai Rukana yake cewa tallaqtuha thalathan, na sake ta saki uku a lokaci ɗaya. Ƙala, sai manzo Allah ke cewa faqala: fi majlisin wahid? A zama ɗaya kai mata saki uku? Ƙala: na'am. Sai Rukana ce: na'am, a zama ɗaya na sake ta sau uku. Ƙala: fa inna ma tilka wahidatun. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kun ji sunna sharifiya ta manzo. Manzo Allah ke cewa ka saki matarka saki uku, ko saki me ake cewa saki uku a zama ɗaya, to amma ka san da sani cewa, in ji manzon Allah, wannan sakin kwara ɗaya ne, ba wai sakin uku ɗin ba ne ba, kwara ɗaya ne dal tilo dal kwal tal ake ɗauka, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Yana cewa fa inna ma tilka wahidatun, yake cewa mi farji'ha, ka dawo da matarka in shi ita, amma in kana son ka dawo da ita, in kana son matarka ta dawo, yalla sai a ɗauke ta a matsayin wato saki na mi na raja'i, na kome. Saki sai ka dawo da mi matarka, in kun ba ka su, masha Allah, sai ka bi ta ƙara idda, shikenan. Qala faraja'aha, sai ya dawo da matarsa.
Dama fushi ne ya sa, kuma ba a son a yi hukunci ana cikin fushi.
Dama fushi ne ya kwashe shi. Jazakumullahu khaira, ahsantum malam Jamila, ahsantum. Wannan yana cikin shurut ɗin kin za mu zo mu yi magana kan abin da shafi saki, kan sharuɗan saki. Har yanzu ba mu yi magana akan su ba, sawa'un a makaranta ta Ahlul Bait alaihi assalam ko kuma a mahangan yan uwanmu Ahlus sunna.
Na'am.
Wa qad qala Tirmidhi fihi, Tirmidhi ya magana akan wannan hadisin, sai yake cewa laysa bi isnadihi ba'as, wannan hadisin sanadinsa bai da laifi. In ji Tirmidhi.
Na'am.
Fa haza isnadun sahihun inda Ahmad. Wannan isnadin wannan hadisin to me ake cewa isnadi ne ingantacce a wurin Ahmad dan Hanbal. Walaysa bihi ba'as inda Tirmidhi. Saboda kenan bai da wani wannan isnadin wannan hadisin bai da wani laifi a wurin Tirmidhi. Shi a wurin ma Ahmad ya ma ce ma ingantacce ne, sanadinsa ingantacce ne.
Sahihi ne.
Daga nan sai yake cewa mi? Sai yake cewa fa huwa hujja. Saboda kenan wannan hadisi menene? Dalili ne akan cewa mutum ba zai sakin matarsa ba saki uku a zama ɗaya.
Saki uku a zama guda ba.
Jazakumullahu khairan. Ma lam yu'ariduhu ma huwa aqwa minhu. Matukar dai ba mu samu wani hadisi ba wanda zai zo ya ci karo da wannan hadisi mu karanta mana yanzu, kuma ya fi shi ƙarfi ta hanyar sanadinsa da abin da ya kama da haka.
Kuma ya fi wannan ɗin ƙarfi. Dali.
Fa kaifa, to idan kawai ba a samu wani hadisi ba ya zo ya yi ci karo da wanda makaranta mana, to mi ma za ka ce Malam Jamilu idza addadahu ma huwa naziruhu? Idan har muka samu wani hadisin da ya zo kuma ya ƙarfafa wannan wanda makaranta, tunda ba mu samu wani hadisi ba ya zo ya ci karo da abin da muka faɗa a kai, to al'ummar musulmi me za ku faɗa in har mun samu waɗansu hadisan da suka ƙara mana ƙarfi akan shi wannan hadisi wanda ke ingantacce?
Allahu akbar.
Balma ba wai mai kama da shi ba, aqwa minhu. Shi sake cewa fa kaifa idza addadahu ma huwa nadhiruhu aw aqwa minhu. To me za ka ce idan mun samu hadisin da zai zo ya karfa wannan bayanin namu, ko kuma mu samu wani hadisin da zai zo ya fi wannan ma ƙarfi ta hanyar inganci da dalala da abin da ya kama da haka, me za ku faɗa a kai?
Sosai.
Daga nan sai yake cewa yanzu Aljauzi ga abin da zai ce, wal maqsud, abin da ake nufi, anna hadha qawl, wannan zantuttukan da muka faɗa yanzu, qad dalla alayhi alkitab was sunna wal qiyas wal ijma'. Alqur'ani da sunna sharifiya da ijma'i da qiyasi sun yi nuni akan wannan hadisin da muka yi magana, sun yi nuni akan cewa sakin aure sau uku a zama ɗaya ɗaya ake ɗauka, da alqur'ani da sunna sharifiya da qiyasi to ma da ijma'i.
Da ijma'i.
Menene ma ingancin qiyasi? Alqur'ani ya yi magana akai, sunna sharifiya ta yi magana akai, to me ingancin sa? Ijma'i me ingancin sa ma? Ga alqur'ani ga sunna.
Lallai dai kam.
Amma saboda yana so ya ƙara mana cewa a'a, da alqur'ani da sunna da sauran anasir al-mushtaraka na ilmul usul a mahangan yan uwan ahli sunna su ma sun ce a'a, wannan haka yake.
Wato ta'akidi ne akan ta'akidi.
Ta'akidi ne. Jazakumullahu khaira, ahsantum. Yake cewa wal maqsud anna hadha al-qawla qad dalla alayhi al-kitab was sunnatu wal qiyas wal ijma'u al-qadim. Akwai ijma'i qadim, akwai ijma'i wani hadith. Al ijma'u al-qadim yayi mana muwafaqa akai. Yake cewa walam ya'ti ba'dahu ijma'un yubtiluhu. Ba mu samu wani ijma'i ba ya zo ya yi mi, ya zo ya karyata mana ko ya lalata mana wannan bayanin da muka faɗa a cikin wannan hadisi na Rukana. Yana cewa walakin huna mahallin shahid, walakin ra'a amirul mu'minin, sai dai halifa na biyu wanda suke kiran shi da Umar bin Khattab yana cewa ra'a, ya ga wato yana da wata mahangarsa shi, anna madha, annan nasa, ya ga mutane qadistahanu bi amr talaq, suna wato wofantar da, suna wasa da al'amarin sakin aure. Wannan Umar bin Khattab ya ga cewa mutane suna wasa da abin da ya shafi menene al'amarin sakin aure. Me ya faru gafata malam Jauzi? Sai ke cewa wa kathura minhum iqa'uhu jumlatan wahida. Sakin aure ya yawaita a cikin mutane a lokaci ɗaya, sai su ce me ake cewa sun saki mata saki uku a lokaci ɗaya. Umar bin Khattab ya ga wannan ya yawaita a cikin mutane. Fara'a, sai Umar bin Khattab ya ga cewa me minal maslaha walaysa minas sunna. La taqul minas sunna, kada ka saki ka ce mana minas sunna. La wa alf kalla. Yace minal maslaha wa lam yaqul minas sunnati sharifa, cewa minal maslaha. Yake cewa walakin madha fara'a minal maslahati madha uqubatahum. Shi a mahangan Umar bin Khattab yana ga cewa akwai maslaha ayo mutane uquba,
Wato ta'adibi ne.
ayi masa ta'adi, ahsantum, ayi masa aladabutar da su, Ahsantu mal Jamila, aladabtar da su bi ai shay'in, yake cewa min al maslahati uqubatahum bi imda'ihi alaihim. Shi ya zartar cewa duk wanda suke matarsa saki uku a lokaci ɗaya, to yanzu uquban za mu sai a ce mishi menene? Matarka ta saku, shikenan.
Wato jama'a ku sani cewa daga yau sarki ya zartar.
Jazakumullahu khaira.
Duk wanda ya gangancin cewa ya saki matarsa saki uku, to ta fi saƙon.
Ta sakun, ta sakun, cewa menene? Fara'a minal maslaha. To sai yake cewa liya'lamu, isma'u jaidan, liya'lamu anna ahadahum, dan mutane su su sani idan ɗayansu ya ji wannan zartarwar, ya ji wannan hukuncin, ya ji wannan maslahan ta halifa na biyu, idza auqa'ahu jumlatan, idan ya saki matarsa saki uku a zama ɗaya, banat minhul mar'atu, matar shi ta rabu da shi, wa hurrimat alaihi, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Allahu akbar. Ana wasa da wato shari'a.
La hawla wala quwwata illa madha qala wa hurrimat alaihi, matan nan tasa da ya mata saki uku a majalisi ɗaya, a zama ɗaya, ta haramta gare shi. Man harrama hadha? Man harrama hadha al-hukm? Man harrama? Allah aw madha? Rasulullah? Ba ɗaya daga ciki. Amma yanzu gashi maslaha ta sa halifa na biya ce mi, Ibn al-Jawzi ya ce mi, wa hurrimat alaihi, ita matan nan an haramta ma mutum matarsa, yana ji yana gani an haramta masa matarsa. Shine yanzu mutane suka ɗauka suna saka a cikin addininsu, a cikin gidajensu. Wa hurrimat alaihi hatta tankiha zawjan ghaira, ta haramta gare shi har sai ta je ta auri wani mutum, sannan ne in har mijinta na farko yana da sha'awan ya sake dawowa a kanta, ya dawo a kanta. In wancan din ya saka kenan na biyu din. In bai saka ba, shi ya rasa matar har abadan abada.
Ya subhanallah.
Wa hurrimat alaihi, wannan hurma din min aina? Wa hurrimat alaihi min aina ja'at? Da ina aka samu wannan haramcin? Waye ya ce muku? Waye haramta? Manzo Allah ya sunnanta, amma yanzu wani ya haramta. Liyesh?
Ya subhanallah.
Daga nan sai yake cewa mi? Sai yake cewa fa idza alimu zalika, idan mutane suka san wannan, su da aka ma wannan hukuma dan aka sa musu wannan takunkumi din, yake cewa kaffu anit talaq, za su kame daga mi? Sakin aure wanda yake Almuharram.
To kuma gashi muna gani har zuwa yau ɗin nan.
Fara'a Umaru anna hadha maslahatun lahum fi zamanihi. Halifa na biyu ga cewa wannan shine maslaha a zamaninsa, shi yasa ya zartar da wannan haramta wa mutane matansu in sun sake su saki uku a zama ɗaya har abadan abada. Ba Allah bai haramta ba, manzan Allah bai haramta, bal ma cewa min al maslaha walam yaqul min sunnati madha rasulullah. Ta yaya za a yi wanda yake hallalawa, yake halastawa, ya haramta? Yana nan bai halasta ba, bai me ake cewa haramta ba, kai ka zo ka haramta. Tambaya ce nake masu kallon mu. Sai in dawo akan iyayen malamai. Billahi alaikum, a matsayinku na ulama, a matsayinku na wanda kuke wato umana'ur rasul, bishart malam yugayyiru malam tatabaddalu, ku amintattun manzanni ne, ku amintattun annabawa ne, da sharɗin in har ba ku canja ba, da sharɗin har ba ku bar koyar manzan Allah ba. Waɗanda kuke iyayenmu a matsayin wato na iyayen ku malamai, ku ji tsoron Allah, ku fito ku yi mutane bayani, ku alakanta auratayya a tsakanin al'umma, ku gyara auren mutane, ku daina sakawa mutane aurarrakinsu da me da ra'ayi. Ga sunna ta manzan Allah, me zai hana ku ɗauko waɗannan hadisan ingantattu daga Manzo Muhammad ɗan Abdullah ku gyara mutane aurensu? Me yasa kuke sakan mutane da aurarrakinsu a matsayinku na malamai? Ku ji tsoron Allah, ku tuna kwanciyan kabari wadda babu fulo, ba shimfiɗa, ba matashin kai, sai ƙasa, sai tsutsa, sai macizai. Ku tuna za a tara ku gobe kiyama ce ku faɗi hujja.
Yawma la yanfa'u malun wala banun biqalbin salim.
Wala banun illa man ata Allah Ku tuna wannan rana din, ku ji tsoron Allah. Ku ne warasatul anbiya, ku ne magada annabawa, ku ne aka ce a farlanta, ku ne aka ce a nuna muku fifiko, ba ma wanda ya fi ku fifiko illa nabiyina wal mursalin. A cikin wani hadisi.
Me zai sa ku zo ku saka mutane aurarrakin su? Ku gyara al'umma, ku ɗinke al'umma, ku dawo da mazaje matayensu, ku dawo da mataye mazajensu, ku sa maslaha tsakanin al'umma, ku daina saka mutane aure. Ku kuma masu ɗiya, sawa'un maza ne ko mata, kuma ku ji tsoron Allah. Ku yi bincike, kada 'ya'yanku suna son zamantakewan aurarrakin su ku zo kashe masa aure saboda abin duniya. Ku yi tsoron Allah. Yarki ta baro gidan miji saboda baya da kuɗi, wala Allah ki aura mai kuɗi dan ya sakin matarsa saki uku a lokaci ɗaya. Saki ɗaya ne, in ji manzan Allah. Ku bi sunnan manzan Allah, ku yi tsoron Allah, ku ba 'ya'yanku ceto, ku taɓo rayuwansu, ku tsamo rayuwansu daga bala'i da musiba da zamantakewa da zaman kadaici. Ku yi tsoron Allah. Khususan al'ulama, ina magana da malamai. Ni ba malami ba ne ba, ni ɗalibi ne, amma ina yi muku nasiha a matsayina na wanda yake mai ɗanku, a matsayina na wanda yake talib, ba a matsayina na wanda yake malami ba.
Na'am.
Wa illa ku malamai ne, ku tsoron Allah. Waɗannan ahkam da kuka zo ka canza mutane, wato ahkam kuka farlanta ra'ayi, wannan ra'ayin halifa na biyu ne Umar bin Khattab, ga sunnan manzo sharifiya ita ya kamata a bi, ba abin ra'ayi. Sannan mu kaddara cewa ma ba ra'ayi ba ne ba, mu kaddara cewa ma yanzu manzon Allah ya ce, Umar bin Khattab ya ce, wani za mu ɗauka ne? Ido rufe za mu ɗauki na manzon Allah ne, za mu bar na Umar bin Khattab, saboda wannan shine annabi ɗin, wannan shi aka yi ma wahayi ɗin, shine mai bayanin hukunce hukunce ɗin, shi ya zo ya ce saki ɗaya ake ɗauka.
Shi aka wajabta mana mu bi shi.
Shi aka wajabta mana da mi masa biyayya. Me yasa za ku ɗauki sunna, za ku ɗauki ra'ayi ku bar sunna? Ku saka mata saki, suna saki, mai ake cewa maza suna sakin mata saki uku a lokaci ɗaya, ku ce mata mutum ta saku, kuma ba za ta taɓa yiwa ba ta dawo sai ta auri wani. Amma ga sunna manzo Allah kun kiraya ta. Idan ku masoyan na haƙiƙa masu kishin sunna, masu san manzon Allah, to wannan sunna ya kamata a raya ta.
Wato a kama dai sunna a aje bid'a kenan.
Jazakumullahu khairan. Khulasatul kalam, a kama sunna, a yi riko da sunna, a aikata ta a aikace fage na aiki, a yi watsi da abin da ke shine menene ra'ayi, bid'a. Wannan shine. Minti nawa gare ni, Malam Jamilu?
Ai babu, ga wata malam.
Ban da mintuna?
Minti ɗaya ne kuma shi ma ba cikakke ba.
To alhamdulillah. Saura kenan wannan shine kirana ga waɗanda ake kira malamai da uwayen ma'aurata da ku ma'aurata ɗin da mu da ku baki ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Aure ba abun wasa ba ne ba, aure ba wasa da shi. Aure amanan Allah ce. Mata tana son mijinta, miji yana son matarsa, ku zo ku raba su, ku sa musu bainuna. Suna son junansu, ga yara ƙanana tsakaninsu. Ku kuma aurata ku kyautata wa kawo kanku mana, ku fahimci junanku, ku ba junanku uzuri, ku zauna lafiya. Gobe kiyama ku samu Allah yana mai rahama zuwa mai ake cewa zuwa gare ku. Lokaci yayi amma kuma bayani bai kare ba. Idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba, za mu faɗi sharuɗan sakin aure, sawa'un a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ko kuma a makaranta ta yan uwanmu Ahlus Sunna, insha Allahu azim.
Ahlus sunna. To alhamdulillah, muna godiya. Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Idan mun dawo, lokacin naku ne domin ya zama kun tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri din. Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu da muka je. A daidai wannan lokaci muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri din. Akwai saƙonni haka a gabana da aka turo kafin mu ji daga gare ku kenan ta kan waya. To yanzu haka ma ana gaya min cewa muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, bismillah.
Kuna ji na kuma jami?
Eh, yanzu muna jin ka.
Ok, kuna tare da Muhammad Alamin ne daga fadar masoya manzon Allah.
To Malam Muhammad Al-Amin, mune muku barka da fatan an wuni lafiya, ya mutanen fada?
To, Malam Muhammad Al-Amin.
Alhamdulillah, ya ji yayin mu man jami.
Alhamdulillah, juyayi, mun gode Allah.
A isar mana da gaisuwa wajen Sheikh Ali.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin. To masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri.
Allah ta albarka a wannan baya.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ilahi amin.
Mu fatan wannan baki da ake yi, Kyakkyawan niyya da tsarkakakken niyya ake yi saboda a gudu tare a tsira tare. To muna fata yan uwan da Ahlus sunna wato su saka zuciya na basira da idon basira don su gane tsantsan abin da manzon Allah ya ce. Saboda duk wani abin da za su bi su na manzon Allah zai zama rudu suke kawai. Kuma shi manzon Allah bai da burin da ya wuce gaba ɗaya a tattaru a koma rahaman Allah. To duk wanda bai tafi aljanna ba, wato ya ki tafiya aljanna ne ta san ransa. Saboda hujjoji gashi suna ta bayyana a fili a fili.
Haka ne.
Kada gaban ku da wasu mutane ya hana ku samun rahama. Muna kira ga yan uwan mu Ahlus sunna, Allah ta'ala ya buɗe zuka ya buɗe idanuwansu, Allah ta'ala ya sa su gane wannan sunna hakika suna shari'a ta manzon Allah. To muna fatan Allah ta'ala ya sa a gama lafiya.
Haka yake.
Ma Jamil, Allah ta'ala ya kara haƙuri, ita kuma kiyatu ma Allah ya haɗa ta da sai da Zahra.
Ilahi amin, ilahi amin.
Ilahi ajib ya Allah. Ilahi ajib ya Allah.
Allah ya kara wa annabi daraja.
Amin ya Allah.
Ilahi ajib ya Allah.
To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Ahsantum malam. Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya sosai.
Allah ba da lada. Akwai kamar yadda nake cewa akwai saƙonni, to yanzu haka ma kuma muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam Malam Jamilu.
Na'am, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Abuja.
Na'am, bismillah.
To Malam Awwal daga Abuja, muna godiya.
Malam, muna gaimar da Sheikh Muhammad Ali da nan ku da ƙoƙari malam.
Yawwa.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Malam yana jin saƙon gaisuwa kai na amsa.
Malam ya juyayen mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da fatan Allah ta'ala ya girmama ladan ku, Allah ta'ala ya ba sai Ibrahim Yakubu Zakzaky lafiya da mai ɗakin sa Malama Zinatu.
Ilahi, ilahi ajib ya Allah.
Ilahi amin.
Ilahi ajib ya Allah.
To malam a tashi lafiya, Allah ya saka alkhairi, a tashi lafiya.
Muna
Assalamu alaikum.
To madalla, mun gode ƙwarai, Allah ba da lada.
godiya sosai. Ahsantum.
Madalla. To ban sani ba, kada sai na tafi ga karanta sako kuma in ji cewa akwai bako. To yanzu haka ko muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau, ina gajiya?
Alhamdulillah.
To, muna jin daɗin wannan shiri da kuke, wallahi muna godiya, Ubangiji Allah tabbatar da alheri.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Wallahi muna jin daɗin gudanar da abubuwan da kuke yi, muna nan muna kallo da al'umma annabi baki ɗaya.
Alhamdulillah. Eh. To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske da wannan sada zumunci, Allah ba da lada.
Ilahi.
Akwai sako a hannuna haka wanda wannan bawan Allah ke cewa ya Allah dan darajar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka ƙara wa su Said Zakzaki da Ummu Zina lafiya. Ya Allah dan albarkacin Imam Hussein alaihi salam ka biya wa dukkanin salihan bayanka bukatunsu.
Ilahi ajib ya Allah.
Ya Allah dan alfarmar Said Zakzaki ka tabbatar da mu akan tafarkin addininka ƙarƙashin jagorancin Said Zakzaki. To muna godiya sosan gaske, dai ba a turo suna ba.
Ilahi ajib ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Jamilu.
Na'am, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Na'am, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara.
To alhajin Allah, da fatan kuna lafiya, ya gida ya iyali?
To masha Allah.
Lafiya lau, a gaishe mu da Malam Ahmad Ali da wannan bahasi mai ƙayatarwa.
To alhamdulillah.
To masha Allah Alhaji Abu, muna godiya sosai.
Allah ya saka da lokaci guda ina taya ku juyayin al'amarin wannan musiba.
Na'am.
Kuma ina yi ma mahaifiyar Malam Jamilu fatan alheri, Allah shi jikanta ya rahamshe ta.
Ilahi amin.
Ilahi ajib ya Allah, muna godiya sosai.
Ina son ƙarin bayani dangane da abu guda biyu malam, al'amarin sakin deni, kamar irin sakin da ake sakin mace haka.
Na'am.
Wanda mijinta ya je anguwa bai dawo ba, ana tunanin baya nan ko a mace ko a raye.
Na'am.
Eh.
To irin wannan sakin da ake mata, sakin ya inganta da haka ne, to in ya dawo kuma ya za a yi kina?
Na'am, za mu zo a kan shi yanzu insha Allah, za mu zo a kansa.
Na'am.
A jira mu.
Na'am, to sai wanga da aka yi bayani kansa dangane da saki uku ɗin haka.
Na'am, za mu zo a kansa insha Allah.
Eh, haka ne.
To ba a son saki uku ɗin a kalma ɗaya.
Sai
To in kamar ka bambance ka ce na sike ki ɗaya, na sike ki biyu, na sike ki uku.
Na'am. Na'am.
To shi ma za a ɗauki ɗayan ne ko kuwa dai uku ɗin ne?
Na'am. Duk saki ɗaya ne, duk saki ɗaya ne.
To alhamdulillah, ga jawab, ga amsa nan ma malam ya bayar kai tsaye.
To na gode malam, Allah saka da alheri.
Eh, duk saki ɗaya ne. Ahsantum, ilahi ajibi ya Allah.
Alhamdulillah.
Na'am, a tashi lafiya, na gode.
To Allah ya sa, muna godiya sosan gaske Alhaji Abu, da fatan a tashi lafiya kenan, ko in ce kwana lafiya. To yanzu haka muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, to mune muku maraba da shigowa cikin wannan shiri.
Rahmatullah.
Malam Jamilu, sarkin ƙoƙari, sarkin aiki. Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi ajibi Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Ibrahim Muktar ne daga Najeriya.
Malam Ibrahim Muktar, mune muku barka, mune muku maraba. Bismillah.
To Malam Jamilu, ayi ƙoƙarin naka ma, to alhamdulillah dai Allah ya kara ƙarfin gwiwa da shauran, saboda kayi da safe kuma kayi da daddare, duk dai abin ba a gode, alhamdulillah.
Insha Allah, ai Da albarkacin wannan wata kuma albarkacin su Imam Hussein alaihi salam.
Ahsantum. Ahsantum.
To da farko yana ƙara mika ni ma ta'aziyya na da jajena na rasuwar mahaifiyarka. Ina roƙon Allah albarkacin Imam Husaini, Allah ya anshi uzurinta, ya yafe mata, ya tara da
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Na gode, Allah saka da alheri.
Sannan kuma malam, da Allah akwai ɗan tambaya ne haka.
To Allah ta'ala ya sa mun sani.
Yanzu Kamar wata baiwan Allah ne ta ce a yi tambaya haka, yanzu ita ma sun samu matsala irin wannan da mijinta haka. Sai ta ji wannan jawabin haka.
Ikon Allah.
Da ta ji wannan jawabin sai ta ko za ta iya komawa gurin ta ce to wannan sakin da kai a matsayin saki ɗaya ne, yanzu ni ban yarda da abin nan ba, ban yarda da hukuncin da aka yi tun daga hadisai ga ayoyi da malam ya kawo ga hujja. Za in ma ta yi rikodin misali ko kuma ta ɗauka abin ta ne ta kai masa, ya zama hujja kenan, zai iya cewa shi kenan in shi bai yarda ba to yayi kenan malam? Shi suke tambaya.
Eh, Sakin aure, na'am, sakin aure ga hannunsa yake, shi yake da aure. Eh, shi yake da yancin ya saki auren. In ya ce bai yarda ba shikenan, yana a matsayin sa bai yarda ba.
To shi kenan ta tafi kenan in ya ce bai yarda ba kenan
Eh, in ya ce bai yarda ba shikenan, shi yake da sakin aure.
Batun dai saki da ya ba za a ce ta saku ba tunda a shari'a ba ta saku ba.
Amma a bisa sharuɗan da muka
Amma kuma malam ya zama hujja kenan akan sa shi ma tun daga ayoyi ga Yawwa.
Eh, na'am, ya saba ma Allah. Na'am. Na'am, hujja ne gare shi.
To dama shine abin da
Na'am, hujja ne gare shi sosai kuwa. Ai muna magana da yan uwan mu ahlus sunna ne. A ahlus sunnancin ne muke nuna mutane hujja akan cewa a bisa wato mahangansu ga abin da suka faɗa akai.
Dama mafitan take nema kenan, saboda kar ta je gurinsa in ta je ya ce shi bai da ba, ga hujjan da ya riƙe, ga hujjan da yake. Dama yanzu kaga hujja ya riga ya
La lalle a mahangansu gashi sakin bai saku ba, a mahangansu bai saku ba.
A nan sai dai ya zama a babin shawara, a ƙoƙari a lallaba shi, a fahimtar da shi.
Ahsantum. Ahsantum.
Sai ya zama a fahimtar da shi har ya iya gamsuwa cewa lalle haka din ne. In Allah ya sa dama shi ma yayi nadamar sakin, kaga yanzu zai samu dama ya ce to ai shi ma ya samu dama. Ko da ma wasu malamai sun zo sun ce kaza kaza, sai ya ce to ai ga abin da aka ce kuma an rubuta a cikin littafi, ga inda ga sahihiyar magana.
Alhamdulillah, malam, Muna roƙon Allah ya sa ƴan uwanmu ƴan ahlus sunna kuma su gane wannan, su ɗauki magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bar maganan wani bawan Allah kila a cikin musulunci, maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su gane.
Ilahi
Kuma muna roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu malam Zakzaki lafiya. Muna roƙon Allah iya ƙunci iya daɗi, Allah ka bar mu tare da jagora, albarkacin sa ya shahada, ya ƙara ma malama Zinatu lafiya.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Na gode, Ibrahim Muktar daga Najeriya.
Ilahi amin.
Ahsantum, muna godiya sosai.
Alhamdulillah, Malam Ibrahim Muktar, muna godiya sosan gaske.
Ahsantum.
Allah ya ba da lada. Mun gode sosai. To saƙon da na gama karanta, kamar yadda na ce ba suna kawai da ya turo da saƙon. Bayan shi akwai wannan bawan Allah da ya turo da saƙon shi, yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, barkanmu da juyayi, ina son ku sanya ni a cikin group. To akwai insha Allah akwai waɗanda za su bibiyi wannan saƙon naka, kuma Allah da zaka ga an wato yi maka abin da ka nema. Saƙon da ya fito ne daga Bashir Aliyu Zamfara. To Malam Bashir, insha Allah saƙonka ya iso, kuma Allah da akwai wanda za su bibiya kuma za su yi ma abin da ka nema. Sannan akwai saƙo wanda ya zo daga ainihin Malam Abubakar Garba Uwais, yake cewa salam mai gabatarwa, a gaishe min da Sheikh Muhammad Ali, Allah ƙara hasken ilimi. Ina taya al'ummar musulmi juyayin kisan Imam Hussein alaihi salam, labbaika ya Hussein, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To Malam Abubakar Garba Uwais daga Zaria, muna maraba, muna kuma godiya da wannan saƙon naka.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Muna godiya sosai, Malam Abubakar.
Bayan shi akwai Malam Rabe Suleiman, yake cewa Rabe Suleiman Katsina, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, Labbaika ya Rasulallah, labbaika ya El-Zakzaky, daga Rabe Suleiman Katsina. To Mallam Rabe, muna godiya sosai, saƙonka ya shigo kuma alhamdulillah mun samu mun karanta.
Muna godiya sosai.
Yanzu haka muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Kuna tare da Malam Ibrahim daga Bauchi.
To Malam Ibrahim, barka da zuwa.
Malam Ibrahim daga Bauchi ko aboki?
Na'am, Bauchi.
Bauchi.
To Malam Ibrahim, muna muku maraba.
Daga farko dai zan yi Allah isa su uku.
Na'am.
Ana ji na?
Eh, gaskiya akwai tangarɗa, magana taka ba ta kiliya.
Ya ɗan maimaita. Ya maimaita.
Na ce daga farko dan yi Allah isa, Allah isa.
Ikon Allah.
Me ya ce?
Magana sai ka ɗauko, sai an fara jinta, sai kuma ta ɗan dinga wato kamar matsalar network haka.
Ba network ba ne, na ce daga farko dan yi Allah ya wannan tasha, saboda filin zaɓen ka za ka yi ko na kasuwa za ka kira ce malam haka Allah daban.
Ko za ka ɗan canza guri saboda muna so mu ji magana ka da gaske. To muna fatan Malam Ibrahim daga Bauchi yanzu haka muna sauraron shi, insha Allah ya sake kira saboda maganar tasa ba ta kiliya ba, matsalar network ne ko kuma dai ba mu sani ba.
To Malam Ibrahim, godiya.
Insha Allah muna sauraron shi ya sake kira domin mu ji abin da yake so ya faɗa. A saƙon da nake so in karanta wanda to yanzu haka muna tare da wani. Assalamu alaikum.
Malam, barka da warhaka, wani lafiya lafiya.
Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka, wani lafiya gajiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, da fatan kun wuni lafiya kuma.
Allah malam, ubangijin Allah ya kara martaba kuma Allah ya kara tsira.
Amin.
Ilahi ajibi Allah.
Wannan tasha na Alawiya, Allah ya kara mata alkhairi a cikin ta.
Amin.
Amin da nabi. Malam, ina da fatan Muhammad Ali, Allah ya kara masa.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Amin.
Muna nan muna sauraron wannan Alawiya, Allah ya kara mata albarka.
Amin.
Ilahi.
Saboda lazim malam na ji na magana aure, zamantakewa na iyali ake magana.
Na'am.
To ubangiji malam Allah ya kara.
Ilahi ajibi Allah.
Amin. Ilahi amin.
Ilahi ajibi Allah. Muna godiya.
Na kina mai mutum insha Allah malam Allah ya
Ahsantum.
To muna godiya sosan gaske. Yanzu haka muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa shi wannan bakon namu na baya baya wanda ya kira, da fatan za a sake nema, muna nan muna sauraron ku insha Allah kafin dai lokacin namu ya kare. Idan ya zama ba kira, in samu damar karanta wannan sako da yake cewa: assalam, daga Tijjani Sabi'u Katsina, ina gaida babban bako da kai mai gabatarwa, Allah ya kara taimakawa, sannan kuma ina miƙa ta'aziyya ga dukkan daga ɗaukacin al'ummar musulmi, khususan mabiya mazhabar Shi'a, ta kisan gillar da aka yi wa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa kuma ku tashi lafiya. To alhamdulillah, muna godiya sosai.
Malam Tijjani.
Bayan shi sai sako daga Malam Musa Potiskum, ya ce: assalam mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ga Sheikh Muhammad Ali, Allah ya ƙara hasken makaranta. Musa Kareti Potiskum, ku tashi lafiya. To muna godiya sosan gaske Malam Musa.
Sosai Malam Musa Kareti.
Kala ina ganin kila dan ba ku dama ko da minti 2 haka.
Na'am. Na'am. To Alhamdulillah, abin da zan
To afwan, yanzu haka kuma muna tare da wani bako din.
To la basu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, muna muku maraba.
Muna amsawa.
To madalla.
Masha Allah.
Yau to bismillah.
Sunana Suleiman Muhammad daga Najeriya, jihar Nasarawa, lafiya.
Na'am. Masha Allah, Malam Suleiman Muhammad daga Lafiya Nasarawa.
To, Malam Suleiman, barka da zuwa.
Muna muku maraba maratan ukhra. Bismillah.
Masha Allah, da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba da daman samun wannan gidan talabijin mai albarka na Alwilaya TV Hausa.
Na'am.
Masha Allah.
Wannan gidan talabijin ya yaye wa al'umma musulmi duhu mai girman gaske. Wanda gaskiya.
Magana shine da ba wani ilimin da ana samo sa wannan gidan talabijin, gaskiya ba lalle ba ne a same su a wasu zarurrukan malamai.
Na'am.
Kuma muna kara godewa Allah ya kara muku kwarin gwiwa da kuma haƙuri da wawayen cikinmu.
Ilahi ajibi ya Allah.
Sannan kuma kamar yadda a sauraron da nake yi, muna taya malam jaje da rashin da ya yi. Muna roƙo Allah ya ma mahaifiya afuwa, ya ji kanta da rahama.
Ilahi ajibi ya Allah.
So muna godiya.
To madalla, muna godiya sosan gaske Malam Suleiman.
Gode sosai Malam Suleiman.
Allah saka da alheri, mun gode. Masha Allah. To akan kalla dama nake cewa da yake na ga lokacin yana tafiya.
Eh, da yake ba abin da zan faɗa illa iyaka dai kawai sauran abin da ya rage mana na bahasi, insha Allah sati mai zuwa sai zamanto mun ɗora daga inda muka tsaya. Sosai kuwa insha Allah. Ina ga abin zan iya faɗa kenan. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma kar a manta da mu a cikin addu'o'i a cikin waɗannan kwanaki na juyayi.
To yanzu haka muna mata da kuma wani bako din. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Allah muna laya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alo?
Muna jin ka.
Daga nan da Magaram ne.
To ikon Allah, mune muku maraba, bismillah.
To muna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. To subhanallah, ga dukkan alamu kamar ta yanke ko? To daga da Magaram ya kira kuma gashi Wayar tasa ta yanke.
Na'am, ta yanke.
Akwai to yanzu haka kuma muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, mune muku maraba da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
To masha Allah, kuna tare da Ibrahim Ishaq daga Kano.
To Malam Ibrahim Ishaq.
Na.
Na'am, to bismillah Malam Ibrahim daga Kano.
Yawa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, muna sauraron ka, muna ji Malam Ibrahim.
Malam, da farko dai muna godiya da wannan gudunmawa da kuke bamu.
To masha Allah.
Na'am.
Sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Yawa, kuma muna yi wa malam ta'aziyya na rashin mahaifiya. Allah ya ji da rahama tare da ita.
Ilahi amin. Ina godiya.
Ilahi ajibi ya Allah.
Masha Allah, godiya muke yi.
To madalla, na gode.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
Masha Allah, na gode.
To madalla, mu mun gode sosan gaske Malam Ibrahim.
Muna godiya sosai.
Allah saka da alheri. To sai an jima. Ban sani ba ko to yanzu haka, to insha Allah yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum. To kuma ana sanar da ni cewa wayar tasa ta katse. Muna godiya sosai da wannan gudunmawa da suke bayarwa masu kallon masu girma. Akwai sako daga to ga dukkan alamu ko ba suna, yake cewa dai salam Sheikh, barka da warhaka, yaya juyayi, muna yi muku fatan alkhairi. Sheikh, don Allah idan akwai karatun ko bahasi akan azumi, akan Ashura, a taimaka min. To alhamdulillah. To yanzu haka muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da haka, ya fama, ya jama'a?
Alhamdulillah, da fatan kun wuni lafiya.
Ya lafiya kalau, ya juyayi kuma?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah maimaita mana, Allah ya kwato mana sai Allah ba sa lafiya.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin. Malam yana cewa bai san da yake magana ba.
Ana magana da Muhammad Yobe.
To Malam Muhammad Lere.
Garin Yobe.
Aha, to na'am, muna maraba da kuma Malam Muhammad.
To mun gode, Allah saka da
To masha Allah, muna godiya sosai.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ba mana.
Amin amin, gode sosai, Allah ba mu alheri.
Muna godiya sosai, ahsantum.
To alhamdulillah, kusan lokacin namu dama ya riga ya zo ƙarshe, don haka a nan ne za mu yi ban kwana da masu kallon masu girma. Kamar da yadda aka saba, in Allah ya raya mu sati mai zuwa ma za ku sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Amma kafin wannan rana ɗin muke yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.